Iyali?
A mun gode Allah.
To alhamdulillah.
Allah.
Allah ya ƙara rufa mana Allah ya ƙara mana lafiya.
Amin, amin. Amin, amin.
Da abin da lafiya za ta ci.
Amin, amin.
Lallai iyalinka sun zo gidana. Sun same su, sun yi masu cikakken bayani na maganan son wannan yaro naka da yake son Yawwa, ƙwarai kuwa.
Eh, da ita yarinya ba? Kwarai kam.
To tunda ka tabbatar da cewa ka samu yaro, ka amince, yaro ya amince, uwar yaro ta amince, ni ma na amince.
Gaskiya. Alhamdulillahi rabbil alamin. Dama ai yadda mu iyaye shine aure.
To alhamdulillah.
Duk iya soyayya da ke tsakanin yaro da yarinya, iyaye ba su yi, kaga ai da matsala.
Wannan gaskiya.
To gaskiyar magana shi ma yayi farin ciki, yayi na'am. Kuma mun ji daɗin yanayin yadda dukkaninsu suka karɓi juna. Fatan mu kawai Ubangiji Allah sa a yi da.
Amin amin sa.
Allah ya sa a yi da.
Amin.
Eh, don Allah da annaba da a yi haƙuri.
To.
Eh, dalili saboda zumunci ne ya haɗa wannan.
Eh, wannan haka yake.
Ko ba gaskiya ba? Kuma mun nuna musu yanayin yadda muke. Eh, mun nuna musu yanayin yadda wannan.
Alhamdulillah.
Eh, sai ba damuwa.
To madalla.
Ba damuwa.
Saura dai duk bayanai.
Eh.
In Allah ya so ya yarda, tunda dai ba wai wani lokaci za a ɗauka mai tsawo ba. Tunda yare da ma Allah ya sa mun san ma wannan al'amari haka zai taho, yarinyar nan lokacin da Allah ya karɓi ran wannan bawan Allah, ai kaga da kayan ma za a ba su a gidan.
Allah zargi, ba damuwa.
Wallahi za a ba su a gidan.
Wallahi ba damuwa. Ba damuwa.
Wallahi mun gode.
Mu dai tunda sun yadda sun amince ma junan su, ma mun yadda mun amince ma junan mu, ai sai dai fatan ayi da mu.
Gaskiya ne.
Eh, ba damuwa.
To, na gode.
Allah ya saka da alkhairi.
To, Allah ya saka.
Allah ba zumunci.
Allah ba zumunci.
To ni zan koma.
To na gode.
Eh, zan koma.
Na gode. A gaida iyalin do Allah.
Masha Allah. Sai in Allah Bismillah, Allah, in Allah so za su ci.
A gaishe su do Allah.
So ka gane ko Jafaru? To ka ji yadda abin ya kasance. To ni sai na tsaya ne tunanin cewa to tunda harka ne na aiki, to gara mutum ya riƙe gaskiyarsa, ya yi abin da ya dace.
Eh, To ka san dama shawarar da son ba da farko ma. Saboda shi a kowane lokaci idan kana tunanin wani abu daban, sai kuma ka kawo wani abu wanda zai share wancan abubuwa.
Eh, wannan gaskiya ne.
Don lokacin da na fara tunanin haka ne sai na ga kai, dole ne ma nemi ganin ka.
To.
Wai babban ma makasudi abin da ya kawo nake so in kawo magana ma ni a yanzu.
To ina jin ka.
Wancan magana mu bashi in an mun gama abin da
Mutum ma zai yi ma ci gaba.
Ni fa na zunguro sama da kara.
To.
Maganan nan da na fara kike samu kwanakin baya akan waliya.
Eh.
A ainihin yanzu ga maka na yi nisa.
To.
Qur'ani na yi nisa akan maganar neman ta. Gani yanzu me ya shawaran ka?
Lallai Uwaliya mace ce, saboda tana da hankali, ni kaina na yaba da hankalinta. Ba zan ɓoye maka ba. Gaskiya tun da farko ni ma na so in neme ta.
To.
To mai gida.
Na'am.
Dama abin da ya sa ka ji na zaɓo mu zauna. Dama in gaya maka, tunda dai ka kasa yin wani abin arziki, sai dai ka shige ɗaki ka kwanta. Kullum kai zugumni tagumi, kuma kaga haka ba zai yiwu ba. Yan noman nan da ake yi ka ƙi mai da hankali. Kullum sai dai ka ce noman dankali, noman makani shine zai riƙe mu. Shi yasa na haɗa 'yan kuɗaɗe na. In Allah ya ba mu sa'a sai Saudiya. In je in samu ɗan wanke-wanke na, ɗan goge-goge, 'yan share-share, 'yan kula da yara. In na haɗo 'yan kuɗaɗe na daga nan sai ma na ƙara shiga wata ƙasar. Na har haɗo su, sannan za ka ga na dawo ƙasar nan. A'a, kai ma in fito da kai kamar sauran mutane.
Wallahi tallahi rabon da in ji irin wannan tatsuniyan tun lokacin da muna 'yan ƙananan yara. Ana gatanan gatanan ku. Ai ni na ɗauka tatsuniya.
Au, tatsuniya ne ma?
Ke bari in gaya miki.
To amma abin da ya faru, duk zaman da ta yi da shi takwarana Yahuza.
Eh, marigayi.
Kaga an samu 'yan matsaloli da sauransu tare da matan shi da ta zauna. To da na yi magana sai aka nuna mun in dai dakata. To amma tun da kai ka zo da naka uzurin, lalle wannan gida gidan a nema iri ne.
Yawwa, to dama abin da ya sa ka gani sauri na zo gare ka saboda abu guda ɗaya ne.
Yawwa.
Kaga a yanzu ka fi ni sanin gidan nan.
Ƙwarai da gaske kuwa.
Kuma ni a nawa gani, ba ma a nawa gani ba, kowa da ke cikin yankin nan namu kowa ya san wannan gidan gidan arziki ne.
Gaskiya Malam Tanimu, ba a nan ba.
To ka gani, shi yasa ni ma nake ƙoƙarin ga na haɗa zuriya da shi.
Ka fahimce ni? Yanzu dai abin da nake so mai shi ne. Ka san magana irin wannan ba a jinkiri a kanta.
Sai mu yi ƙoƙari manya su samu a yi magana. Kai dai abin da nake so ya kasance ka ɗan kintsa sadakin ka a gefe.
In wannan ne ba matsala, ba matsala.
Yauwa, ba don komai ba saboda kada a karanci da an je aka yi magana, ka san manya.
A ce gashi.
Su yanzu za a ce to ya ake ciki, su shi bai da wasa. Malam Tanimu bai da wasa.
Na sani. Wallahi na sani.
Da magana yanzu nan kawai za a ce to ta gama idan ta mai rage.
Babu.
To kuma ni abin da nake so da kai, ka san mu ba ma son a yi abu da ka. Ko da ɗan lokaci ne.
Na.
Ka samu ka sake zuwa ku zauna da ita. Saboda abin da yasa yake da kyau ku fahimci juna, ba don komai ba, rayuwa yanzu an daina ƙarya.
Wannan gaskiya ne.
Ta san matsayinka, ka san matsayinta.
Haka yake.
Kowa ya fahimci inda kowa ya fito.
Kai, gaskiya na gode da wannan shawara naka. Na gode da wannan shawara naka gaskiya.
Yawwa, to kaga wannan in kuka yi haka to lallai na san ba matsala a kai.
A insha Allah. Ni dai Ya kamar da zo na faɗi maka.
Ba matsala gaskiya.
In Allah ya yarda.
A ka kai daidai.
Yawwa to.
Wallahi kuma ka samu mata.
Alhamdulillah.
Saboda ai yawanci dama A ba ka samu to ai insha Allah ni na san ba gidan ba karanci.
Na samu mata dai ba zai Eh, gaskiya babu.
In dai aka ansa ita ma ba matsala to shikenan an wuce wurin.
To shi kenan, alhamdulillah.
Yawwa.
Wallahi ka ji dama ba abin da
Wannan magana ba matsala gaskiya.
Yawa. To ya magana wancan rabuwan wancan abun?
To ina ganin abin da za ka yi kawai, ni yanzu shawarar da zan ba da guda ɗaya ne.
To.
Ka fahimce ni?
Eh.
Tunda dai ya nuna mun gonan tana da girma.
Ai shine.
Ka fahimce ni?
Eh.
Kuma mu abin da muke so mutum ya kasance yana da dogaro da kai.
Gaskiya ne.
Kullum ana jawo hankalinmu cewa da mu yi ƙoƙari mu tsaya mu tashi zage dantse mu yi noma. Ba don koma ba saboda na duke tsohon ciniki.
Kowa ka duniya shi ya taras.
To saboda haka kai kanka yau in ka ga noma yana da alfanu.
Gaskiya wallahi.
Ka ci, ka fitar da zakka, ka ba da kyauta, ka saida abubuwa da dama da yawa.
Gaskiya. Kama siyar To. Ai Kama ciyar din ma kawai a tsaya nan gurin ma.
Ƙwarai da gaske.
Ka gani?
To yanzu abin da za a yi, ni na bari ku yi ciniki da shi.
To.
Yadda kuka yi.
Amma kuma yadda muka tsaya ne na wancan karan ne kawai.
Yawa eh.
Yawwa.
Akan haka in ya yarda aka yi shi kenan.
Kuma ya ce a to shikenan kawai sai a hakura.
Yawwa sai a neman mu wani kawai.
Eh, gaskiya kam. To ni gaskiya zan wuce saboda ni yake da girki yau.
Ba matsala. A kai dai kana da dai na san inda za ka yi fama mutumi da. Ni na san inda za ka.
Eh, to na yadda.
To Allah ne ya taimaka.
Na saki.
Gaskiya na yi farin ciki.
To gaskiya na gode wallahi.
Eh, na yi farin ciki ƙwarai da gaske.
Na gode ƙwarai da gaske.
Yawwa.
Na gode wallahi.
Sai na fito.
Na gode matuƙa.
Na fito majalisa ne?
To a zan fito mana.
To mu haɗu a can.
Amma duk yadda aka yi zaka ji.
To mu je raka ka ni da ni da ma ai ban yi ne fita ba amma tun da ka ce.
Na gode. A to ai gaskiya ne.
Eh, na uwaliya bari fa tsokana.
Ni ban yadda ba da izini na ki tashi ki tai Saudiya da niyyar za ki je neman kuɗi. Idan dai za ki je ki sauke farali ne ke ki yi ƙoƙari ma ki haɗu tare da ni da ke mu tafi. Kafa ta kafa ki. A an ce mace inda za ta tai ta tai da muharramin ta ma.
Haka ne.
To in kika tashi kika je Saudiya, maimakon ki tsaya nan wurin, in kika wanke man hula lada ne, in kika ji sallama ta kika karɓa lada ne, ki ebo abinci ki bani lada ne. Ko me kika yi a ɗakin mijinki lada ne a matsayinki mai biyayya ga mijinki. Me zai kwashe ki ki tashi ki tai Saudiya, me za ki je ki nemo? Kin ji maganar nan dai ko?
Kai haƙuri.
To.
Na ma fasa.
To alhamdulillah.
Na fasa.
Ina kuɗin yanzu?
Kuɗi suna nan, za a gyara babur.
Madalla.
Za a gyara babur.
Allah ya maki albarka.
Ka yi haƙuri.
Allah shi maki albarka.
Na fasa.
Haka ake son kullum namiji ya riƙa ce ma matarsa Allah ya shi maki albarka, Allah ya ba da lada, sai ki ga zama yana daɗi. Na gode.
Ai ni yanzu da ranka ya ɓaci ma ban ji daɗi ba wallahi, ka yi haƙuri.
A da ai ya zuciya ta ta wanke.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.